Fauziya, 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 Fauziya. Ita gaskiya tana kokuwa idan an faɗa ba ta ɓoye ba. Sharri da an yi wa ɗan uwa yakan zagayo ta kan ɗan uwa. Fauziya, to ki bar kuka, wani ba zai katse silar wani ba. Komai na duniya a duniya.
Ke, na ce miki wallahi ki gaggauta sakar min ya, ko kuma billahi lazi tana mutuwa ke ma sai kin bi bayan ta.
Gaskiya bari na kira shugaban makaranta ya zo ya ganta.
Ba wani kukan munafurci da zaki tsaya kina min, kawai ki sakar min ya. Ki ga ya wuya ya san dare.
Ke, ina ne yake miki ciwo?
Ciki na.
Iyi da ta sake ki ba, ai sakinta ta yi, shi yasa cikin ya daina ciwo.
Dan Allah, dan Annabi, ki haƙuri, mu bi abin a hankali. Idan muka bi shi a hankali za mu gano ina bakin zaren yake. Malama, kafin zuwan Fauziya ajin, wannan yarinyar menene asalin yin kukan nata?
Ce ta yi min cikinta yana ciwo. Da na tambaye, da na ce a kai ta gida, sai ta ce ya daina. Kuma ina tsaka da karatu sai ta tashi ta fita. Sai na ji Malama Fauziya tana tambayar ta me yake damun ki.
Ka ji ba? Ka ji ba abin da matan nan ta ce? To ku sani wallahi ba za mu ƙyale wannan abun ba. Kotu ce za ta raba mu.
To sai me? Sai me in mun je kotun? Waɗanda ba a taɓa su ba ma a garin nan faɗa suke yi, balle ni da aka kama min ƴata. Kuma duk garin nan babu wanda bai san cewa ku wulan da wulan ba ne. Ehe.
Kun ji ko? Malam, ka ji abin da ta faɗa ko? Kai ne za ka zama shaidar mu na farko a gaban alƙali. Wannan mata sai ta gane kuranta na wannan kasafin da ta mana. Za ta faɗi inda muka samo maitar.
Saude, dan Allah, dan Annabi, ki haƙuri, ki haƙuri, ki ɗauki, ki haƙuri. Ba na son ki ƙara ɗaga wannan magana taki.
Malam, sai fa mun je kotu. Wannan baƙar kalmar da ƙazafin da ta mana yake bibiyan mu. Ba za mu sha ruwa a garin nan ba, gwara dai mu je kotun alƙali ya bambance tsakanin ƙasa aya da tsakuwa. Kawai.
Ki ɗauki wannan kamar jarabawa ce wanda Allah subhanahu wata'ala ya muku. Idan kika nemi haƙuri da juriya, Allah subhanahu wata'ala zai ba ku iko ku tsallake wannan jarabawa. Ke kuma ki hankali da kanki, ki guji jifar mutane da irin wannan muguwar magana taki. Duk ranar da kika tsinci kanki a gaban alƙali, zai umarce ki da cewa ki kawo shaida, har in baki kawo shaidar wannan abin da kika faɗa ba, hakikanin gaskiya za ki fuskanci hukunci daidai da irin ƙazafin da kika yi. Saboda ina yanzu ina gargaɗinki, ki gaggauta ki zo ki ba ma Fauziya haƙuri.
Fauziya, dan Allah, dan Annabi, da ke da mahaifiyarki, wallahi tallahi na janye wannan kalma da na yi. Ku yi haƙuri, sannan kuma da Allah tare da neman yafiya, ina neman yafiya ki Fauziya. Hakan ba za ta sake faruwa ba.
Insha Allah.
Kai ya bi miki, ki
Insha Allahu, insha Allahu sai Allah ya bi mana hakkin.
Wallahi ba na son Allah ya bi muku hakkin ku, ku yafe mun.
Au, Ashe da gangan kika yi kenan, azzaluma, za ki bata mana suna.
Fauziya, Fauziya, sandare ba a je a samu Fauziya ba. Kura ta san makwancin kare ba ta je hana shi ya kwana ba. Kin gaskiya da bin gaskiya ba ta bar waɗansu sun tsira ba.
Ta kusa ko? Har ta ƙara saka a zo su yi kuma gashi ba a ƙare ba.
Idan ba ya samu gurbinsa ba. Yau duniya.
Wa alaikum salam. Je ki gani. Je ki gani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umma, shugaban makarantar mu ne yake sallama da ke.
To, in ga ƙarasa bari in je. In ɗauko hijabi.
Wato abin da yasa na shigo cikin wannan magana, matakin da ta ɗauka da kuma ke da kika goyi bayan matakin, babu laifi a cikinsa, musamman idan aka yi la'akari da irin halin da kuke ciki. To sai dai ni a tunanina, a cikin wannan shawara da kuka yanke akwai buƙatar ku yi kyakkyawan nazari a ciki, domin Raba budurwa da makaranta ba ƙaramin matsala ba ne. Dole ne ka samar mata wani lokacin da za ta shiga. Ma'ana, dole ne ka sama mata wani gurin zuwan da zai cike wancan gurbin na zuwa makaranta. Saboda shaiɗan yakan yi amfani da irin wannan dama ya tallata nasa gurin zuwa, kafin ka ankara an samu matsala.
Gaskiya ne, malam. Mu da mun yi tunanin ƙauracewa jama'a mai nesa da su shi zai sa mu samu sassauci.
Ya subhanallah. Ai kuma kin faɗo wata babbar illa. Ai jama'a rahama ne. Ai ƙauracewa al'umma ko jama'a baki ɗaya a cikin harkokin rayuwa to zai jawo shaiɗan ya samu wata kafa da zai samu ya shirya nasa gurin zuwan. Kafin ka ankara kuma to ya ɗora yarinya kan wani tsari. Allah ya kiyaye.
Amin.
Amma duk da hakan ku je ku ƙara nazari akan wannan magana da muke da ke yanzu.
Malam, ai ba sai mun je mun sake wani nazari ba, domin mun tabbatar ba za ka gaya mana wani abu da zai iya cutar da mu ba.
To.
Babu komai, insha Allahu yau za ta komo makaranta. Allah ya yarda.
Yawwa! To alhamdulillah. A duk da nake Ubangiji Allah ya baku wato ƙarfin jurewa domin ci gaba da wannan karatu.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Allah ya albarka.
Amin, na gode.
Na gode madalla.
Na gode, a sauka lafiya.
Masha Allah, madalla.
Na gode.